أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka don ci gaba da bayyana wa al'ummar musulmi tsare-tsare da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take ɗauke da shi dangane da abin da ya shafi aikin hajji, saboda jin daɗin mahajjata da suka fito daga tarayyar Najeriya, daga jamhuriyar Nijar, daga Benin Republic, daga Ghana, daga Togo, daga dukkan duniyar musulmi, inda duk musulmi yake masu magana da harshe na Hausa. Wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tare da haɗin kan wannan babban gidan talabijin namu na Sunna TV, insha Allahu muna ƙoƙarin fayyacewa da faɗakar da al'umman musulmi dangane da tsare-tsaren da muke da shi, da fatan muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala shi mana jagora, ya sanya ikilasi cikin ayyukanmu, ya ba mu ikon yin wannan aiki tsakaninmu da Allah, kuma Allah ya ba mu ladan da ake bawa masu irin wannan aiki. ‘Yan uwa musulmai maniyata alhazai, wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi rawar gani, kuma ta samu gayyata ta musamman dangane da wa'azi da take gabatarwa a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudi Arabia, wanda aƙidar wannan ƙungiya da karantarwar wannan ƙungiya kusan aƙida guda ne da ainihin wato ƙasar Saudi Arabia. Kuma duk musulmi a duk inda yake, idan yana son addininsa ya zamanto daidai da irin yadda Allah ya saukar da shi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya bi karantarwar Alƙur'ani da Sunna. Wannan ƙungiya tamu a duk shekara takan gabatar da wa'azi daban-daban wa alhazai tun daga matakai na jihohi har zuwa ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma idan an je aikin hajji, tana bin tenti-tenti na alhazai na kowace jiha, da kuma gidaje da masaukan alhazai, da masallatai na unguwa na ainihin wato inda alhazai ke sauka, ta yi musu wa'azi, ta karantar da su wannan aiki babba, wannan ibada mai girma, wanda ba wanda yake samu sai wanda Allah ya bashi dama. Ya kai alhaji, ya ke hajiya, ki gode wa Allah, ka gode wa Allah da ya ƙaddari kana cikin masu yin aikin hajji a bana. Kuma ka yi roƙo Allah ya sa aikin hajjinka, aikin hajjinki, aikin hajjinmu ya zamanto karɓaɓɓe. Wannan ƙungiya tamu tana isar da saƙo duk inda ake. Shi yasa duk inda ka shiga tenti na alhazai, ka ji ana wa'azi, ana karantar da alhazai, in ka bincika za ka samu ɗaya ne daga cikin malaman wannan. Duk inda malaminmu yake, a jihar da yake ya yi ƙoƙari ya ga ya ba da gudumawa gayar bayarwa don tallafawa alhazai. In an je ƙasa mai tsarki ma haka. Hukumomi sun san irin gudumawa da wannan ƙungiya take bayarwa wurin tallafawa zaman lafiyar Najeriya, wurin jin daɗin alhazai, wurin tallafawa masu rauni da kuma kawo haɗin kan al'umma musulmi. Duk abin da zai haɗa kan al'umma musulmi shine buri, shine hadafin wannan ƙungiya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To wannan ƙungiya ta samu goron gayyata na musamman daga ƙungiyar Jaliyat mazauna Saudi Arabia 'yan asalin Afirka. Sun lura da irin yadda tarbiyya ke gurɓacewa a tsakanin al'ummarmu mazauna Afirka a cikin garin Makka. Duk da wannan gari na Makka, kamar yadda bayani ya gabata, ita ce uwar duniya gaba ɗaya. Ita ce Allah ya saukar da ɗakinsa, ya sanya wannan albarka mai yawa, ya yi umarnin a gina wannan ɗaki, sannan kuma a zo a yi ibada. Kamar yadda na faɗi, baya halatta mutum ya ɗauki kaya don neman guzuri don tafiya ziyaran kowane masallaci a duniya sai dai masallacin Ka'aba. Kamar yadda manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna ba a ɗaure kaya don tafiya sai waɗannan masallatai guda uku: masallacin manzon Allah, masallacin Ka'aba da masallacin Qudus. Shi yasa wata rana Abu Huraira, Allah ya da shi, ya gamu da wani da ya fito ya yi jibi-jibi, ya ji jiki. Ina ya fito? Ya fito daga dutsen Tursini, ya je ya ga dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa. Ina dawa, Abu Huraira ya tambaye shi, ina ka fito? Ya ce ga inda na fito. Wa ya ce ka je? Babu amsa. Ce wuri ne mai albarka, amma babu wanda ya ce ka je don ziyara don neman lada. Inda annabi ya ce kawai ake ziyara don neman lada a yi ibada, sai waɗannan masallatai guda uku. Duk wani masallaci kar ka yi tattaki don zuwa wurinsa saboda ina da wani lada na musamman a kowane ƙasa yake a duniya, sai waɗannan masallatan da manzon Allah ya ambata. Amma ziyara na zumunci ya halatta in ka je gari kaza kuma daga nan ka ziyarci wani masallaci don kai sallah, ba wai ka tashi don tafiya ba ne zuwa wannan masallacin, sai dai ka tashi don ziyara na sadar da zumunci. To don haka wannan gari na Makka, mazaunanta 'yan uwan musulmai 'yan asalin Afirka suna da ƙungiya da ake cewa Jaliyat. Sun rubuto mana takarda ta musamman don jin daɗinsu bayan sun samu ma'ana yarda da amincewar gwamnatin Saudiya. An rubuta takardar nan zuwa kai tsaye ga wannan ƙungiya tamu mai albarka, cewa in mun je an ba mu dama a tsara wa'azuzzuka a masallatan da mutanenmu suke zaune don a wayar da kansu, a fahimtar da su tarbiyyar musulunci. Da yawa daga cikinsu suna zaune a unguwanninsu, ko haramin ɗakin Ka'aba ba su iya zuwa su yi sallah. Da yawa daga cikinsu suna zaune suna wasu abubuwan da ya saba wa addini. A je a faɗakar da su, a yi wa'azi. Bara lokacin da muka je, sai da aka yi wa'azi a unguwanni daban-daban, wa'azi kusan guda 14, wanda wa'azin ya yi tasiri, ya fa'idantar. Shi ya sa ma bayan aikin haji, ita kanta hukumar Najeriya da take zaune a Saudiya da haɗin kan hukumar ƙasar Saudiya ta ba mu takarda na musamman na gayyata don tattaunawa akan ya za a gudanar da wannan wa'azi. Mun tura da jami'an wannan ƙungiya mai albarka ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, Sheikh Dr. Abdullahi Saleh Pakistan Kano, Sheikh Abubakar Giro Argungu da kuma Injiniya Mustapha Imam Sitti suka wakilci wannan ƙungiya. Aka je aka tattauna da waɗannan ƙungiya na jaliyat tare da kuma hukumar Najeriya mazauna can, yaya za a samu haɗin kai don a yi wannan wa'azi, don a faɗakar da al'ummarmu. An gama dukkan tsare-tsare, aikin hajjin bana insha Allah zai sha bamban da wanda ya gabata. Don haka muna fatan alhazanmu duk inda suke za su samu ainihin wato cikakken haɗin kai da ya kamata su ba da domin sauraron wannan wa'azi a duk inda za a yi wa'azi. Sannan kuma akwai tsari na musamman wanda mai alfarma sarkin musulmi ya yi. Muna yaba mishi kan wannan tsari, wanda wannan tsari na ƙoƙarin haɗa kan maluman Najeriya baki ɗaya. Bara dukkan maluma daga dukkan ƙungiyoyi daban-daban, mai alfarma sarkin musulmi ya ɗauko su, an yi tafiya aikin hajji bana tare da su, aikin hajjin bara tare da su, aka yi addu'a ta musamman dangane da zaman lafiyar Najeriya, wanda fuskoki daban-daban da ba sa iya zama wuri guda, dalilin wannan tafiya sun zauna wuri guda, an ƙara sabon kusanta zuwa ga juna da kuma tattaunawa. Wannan ya ba da fa'ida mai yawa, kuma ya nuna al'ummar musulmi na iya samun wani lema da za su zauna don tattaunawa da samun haɗin kai da kuma fahimta. Ina fata mai alfarma sarkin musulmi zai ci gaba da wannan aiki mai albarka na ƙoƙarin jawo kowa da kowa daga kowane ɓangare domin ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi su riƙa fitowa da murya guda, suna magana da murya guda. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan dukkan alhazai, dukkan maluma da suka je, su yi iya ƙoƙari su ga cewa an bi tenti-tenti na alhazai ana musu wa'azi, ba kawai an bar su haka ba. A nuna musu muhimmancin wannan aiki na hajji. Sannan ina yabawa ɗalibanmu da suke zaune a ƙasar Saudi Arabia, musamman ma waɗanda suke karatu a Jami'atul Islamiyya da ke garin Madina. Babu shakka suna ba wannan ƙungiya cikakkiyar haɗin kai. Ban manta ba, mun yi semina na musamman tare da su a Sokoto da sauran ɗalibai da suka fito daga sauran jami'o'i daban-daban a duniyar musulmi 'yan Najeriya. Mun san irin fa'idan da aka samu, kuma mun san gudunmawar da suke badawa in sun zo hutu a masallatai daban-daban wurin wa'azi da karantarwa ga al'ummanmu da ke nan gida Najeriya. To ina fatan waɗannan ɗalibai namu mazauna Madina da waɗanda suke Makka, suke Ummul Qura, da fatan za su sake ba da haɗin kai wurin ci gaba da tallafawa alhazai da yi musu wa'azi yayin da suka sauko ƙasa mai tsarki. Ina fatan a kullum in sun shiga garin Madina a yi ƙoƙari ana ziyartar su gidaje gidaje don musu wa'azi. A gwadawa alhazai wurare da yake su ne na sunna wurin ziyara. A garin Madina wuraren da manzon Allah ya karantar za a je a yi ziyarar su guda huɗu ne kamar haka. Na farko, ziyarar masallacin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In kai sallah a masallacin manzon Allah, Allah zai baka lada har 1000. Tun da ka zo masallacin Annabi, to ziyara kabarin manzon Allah ya kama ka. Sai ka shiga da ladabi da biyayya, ka ziyarci kabarin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kafin ka je ga wannan kabari akwai rauda inda ake nafila raka'a biyu, wanda manzon Allah ya ce tsakanin gidansa da mimbarinsa dausayi ne daga dausayin aljanna. Duk wanda ya samu dama ya tsaya a wannan wuri na dausayin aljanna shine rauda, ya yi nafila kuma ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Bayan ka gama Ka fito zuwa ga kabarin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka tafi cikin nutsuwa. In ka zo za ka gani akan kabarin manzon Allah an rubuta wani aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani: Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajahari ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku masu imani, kada ku daga saututtukan ku sama da sautin manzon Allah. Ana so ne a tunasar da kai manzon Allah yana raye ba a daga sauti a kansa, haka nan ma bayan baya duniya ba a daga sauti a kansa. In ka zo da nutsuwa za ka yi sallama, assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Annabi ya ce in ka yi wannan sallama za a mayar min da raina in ansa maka sallama. Kenan da ka yi wa annabi sallama kamar ka yi salati ne zuwa gare shi. Shi yasa wata rana ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah ya ga wani mutum daga can ƙasar Maghrib ya zo da sunayen mutane da suka aiko shi don ya gaishe da manzon Allah. Bayan ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, sai kuma ya ɗauko wani fefa yana karantawa, ya Rasulallahi, wane ɗan wane a garinmu ya ce in gaishe ka, ya Rasulallahi, matata ma tana maka sallama, ya Rasulallahi, wane makwabcina ya ce in gaishe ka. Sai wannan jika daga cikin jikokin manzon Allah sai ya zo ya dakatar da shi, ya ce wane daga ina kake? Ce na fito daga ƙasar Maghrib. To abin da sunnan annabi ya karantar, kai kai wa annabi sallama, sannan ‘yan uwanka da suka aiko ɗin nan gaya musu inda duk suke su yi wa annabi salati. Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzon Allah ya ce Allah ya sa wasu mala'iku suna yawo a duniya suna neman ina ake wa annabi salati, sai su ɗauko wannan salatin da aka yi wa annabi su kawo zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare su isar. Mala'iku ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Idan har mala'ika zai ɗauko salatin da aka yi wa annabi a kawo zuwa gare shi, a sai ba sai wani ya ba da saƙon cewa a zo a yi wa manzon Allah salati ba, daga garinku, daga ƙasanku, in ka yi akwai mala'ikun Allah masu isarwa. Don haka in ka zo kabarin annabi ka nitsu ka yi sallama zuwa ga manzon Allah. Kuma ba a tsayuwan sallah, za ka samu wani ya kama hannunsa haka a gaban kabarin annabi, wani kuma ya ɗaga hannu yana roƙon annabi, ya Rasulullahi ka rufa min asiri, ya Rasulullahi ka biya min buƙata. Ba a yi wa annabi haka, ba a roƙon kowa sai Allah. Annabi ɗan saƙon Allah ne, ba a bautansa. Shi yasa manzon Allah bayan baya raye an taɓa yin fari a garin Madina, aka rasa ruwan sama. Zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar da aka fita roƙon ruwa sai ce ina Abbas baffan manzon Allah, fito ka yi mana addu'a, muna kamun kafa ga baffan manzon Allah da ke cikin mu, ya Allah ka ba mu ruwan sama. Sai ga ruwan sama ya sauko. Ya halatta a sa bayin Allah masu nagarta su roƙi Allah, amma rayayyu. Ba a zuwa wurin wani kabari a ce ana roƙon wanda ke cikin kabarin ya biya buƙata. Da za a je kabarin wani don neman taimako, da kabarin manzon Allah za a je yayin da aka rasa ruwan sama a Madina. Sahabban annabi suna nan, ba wanda ya je tattaki zuwa kabarin annabi ya roƙi annabi cewa ya Rasulallah roƙa mana Allah ruwan sama ya zo. Sai dai aka yi ma'ana neman kamun kafa dawa da baffan manzon Allah da ke raye. Kai ma in ka ga wani salihin bawa mutumin kirki, babu laifi ka ce taya ni addu'a. Shi ko ba garanti ba ne cewa lalle addu'a sa karɓaɓɓiya ne, amma saboda ganin alaman cewa mutumin kirki ne ana fatan addu'arsa ta kasance karɓaɓɓiya. Shi yasa ba a keɓe wasu waliyai a cewa ne waliyi ne a je wurin waliyi, ba wanda ya san wani waliyi sai Allah. Waliyan suna nan masu tsoron Allah, duk mai tsoron Allah mu'mini mutumin kirki waliyin Allah ne, ma'anan wali masoyin Allah.
Don haka in ka zo kabarin Annabi da nutsuwa, ka yi sallama wa manzon Allah, ka koma gefe guda ka yi sallama ga Sayyidina Abubakar, ka koma gefe guda ka yi sallama ga Sayyidina Umar, ka gama ziyara, shikenan. Wani shekara na ga wani ya ciro kuɗi riyal, yana ƙoƙari zai saka wai zai ba Annabi sadaka. Askarawa suna ce haram ya hajj, ana tare shi, yana sai ya bayar. Kaga ya nuna bai karanci addini ba. Annabi yana da rai ma baya cin sadaka, ballantana bayan baya raye. Don haka ya ku yan uwa musulmai, inda Annabi ya ce a ziyara, a koyar da alhazanmu, malamai ku gwada musu yadda ake ziyaran masallacin manzon Allah da yadda ake ziyaran kabarin manzon Allah. In an fito daga kabarin manzon Allah sai Baqi'a, inda ake binne mutanen Madina. Ka je nan ka yi sallama ga mutanen Baqi'a, ka musu addu'a. Wannan mutanen Baqi'a da suke kwance, akwai sabon manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, akwai mutanen gidan manzon Allah su Aisha, Sayyidina Usmanu ma nan yake, Imamu Malik nan yake. Yi musu sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ka nema musu gafara. Kaga ka ziyarci masallacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ka ziyarci Baqi'a, sannan inda ya rage ka kama hanya ka tafi masallaci na Quba. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi nafila, duk wanda ya yi alwala daga masaukinsa, ya yi tattaki ko ya hau abin hawa ya tafi masallacin Quba, ya yi nafila raka'a biyu, Allah zai ba shi lada kamar wanda yake ya yi umra. In ji wa? In ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wanda baya furuci bisa son rai, abin da ya faɗi wahayi ne. Ka je masallacin Baqi'a, kamin ka je masallacin Quba, ka ziyarci Baqi'a, ka ziyarci masallacin manzon Allah, ina ya rage maka ciko na huɗu? Shine ka je Uhud. Shahidan nan na Uhud da suka yi shahada, su Hamza, su ma je kai musu sallama zuwa gare su. In ka zo kai musu sallama, ba a roƙonsu, ba a neman wata buƙata a wurinsu. Daga nan shikenan ziyara a Madina ya ƙare. Duk wani wuri da za a kai ka a ce je kanan, ba a ji daga harcen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fiye da wannan wurare guda huɗu ba. Don haka ya ku manya-manyan ɗalibai na jami'ar musulunci da ke Madina, hakki ne a kanku ku ga cewa wa'annan baƙi namu da suke sauka daga Najeriya, daga Ghana, daga Togo, daga Niger, daga Benin, daga ko'ina cikin ƙasashenmu, kun karɓe su, kun shiryar da su zuwa ga sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin Annabi ya gwada mana duk yadda al'amari ya rikice garin Madina, wani gurɓataccen addini baya shiga cikin Madina da Makka. Ko da Dujal zai zo, sai dai tsaya a wajen garin, nashi da suke ciki su fita su same shi, amma babu abin da ke canja. Shi yasa wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, in kaga karantar wanda muke yi, in ka ɗauko abin da ake yi a Makka da masallatan Makka ka duba da masallatanmu, za ka ga komai ya tafi daidai. Yadda limamin Makka ke sallah, yadda ake kiran sallah a Makka, yadda ake kiran sallah a Madina, da yadda ake sallama a masallaci, liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yadda ake yi a Makka haka ake yi a nan cikin waɗannan masallatanmu, don a gwada maka addinin iri ɗaya ne. Kuma babu yadda za a idar da sallah daga masallaci a Makka, liman ya juyo ya ce a karanto kaza kafa kaza, a karanto kafa, a karanto kaza, a karanto kaza, da wani da wani. A'a, ba sunnan Annabi ba ne, Annabi bai karantar da haka ba. Ya ku malamai, ku karantar da mutane gaskiya. Ya ku limamai, ku gaya wa mutane gaskiya. In kun karantar da su, Allah ba zai hana ku abin da za ku ci ba. ‘Yan uwa musulmai, alhazai in an taso daga Madina Kuma sai Makka. Shi yasa in alhazai suka taso daga Najeriya suka wuce Madina, to miƙatinsu ya zamanto Zulhulaifa, Abiyaru Ali. Daga nan za a gwada musu inda ya kamata su ɗauki niyya na aikin hajji, ko dai ya ɗauki hajji tamattu'i ko ƙiran ko ifradi. Ɗalibanmu suna nan, sauran malamai da suka tafi kowane bas za a yi muku bayani cikakkiya. Wannan ƙungiya ta shirya dakarunta don su tallafa wa alhazai a ko'ina. In an fito daga nan kana talbiya har zuwa Makka, ka fito daga Zulhulaifa, ka zama mutumin Madina, kana zuwa kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka shigo garin Makka, ɗalibanmu da suke Ummul Qura da sauran ɗalibanmu da suke Madina za su tare ka a cikin garin Makka da sauran ma'aikata da suka taso don aikin hajji, waɗanda hukuma alhazai na jihohi suka ɗauka, hukuma alhazai na tarayya, likitoci da wane ne, duk za a tare ku zuwa masauki. An ajiye masauki, kaya a masauki, an wuce ɗakin Ka'aba don a yi ɗawafi da sa'ayi ga wanda ya ɗauko aikin hajji tamattu'i. In ya gama ɗawafinsa da sa'ayinsa, sai ya cire kayansa na gida, ya cire kayan ihraminsa, ya saka kayan gida. Ya zama mazaunin ina? Mazaunin Makka. Yana jira kuma har zuwa ranar tarwiya da za a fita don Arfa. Amma mai aikin hajji kirani da mai aikin hajji ifradi ba su cire wannan ihramin da ke jikinsu, haraminsu da suka saka yana nan har sai zuwa ranar tarwiya da sauran alhazai masu tamattu'i za su sa kaya su ma iri ɗaya da su, a fita tare da su ana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Daga nan aje Muna, in an kwana a Muna, washe gari shine tsayuwan Arfa. Alhajj gaba ɗaya, hajjin gaba ɗaya Arfa. Don haka duk mutumin da ya rasa Arfa bai samu aikin hajji ba. In ya rasa tsayuwa da rana, ana fatan ya yi tsayuwa da daddare kafin ketowar alfijir. To tsayuwan Arfan nan ya zama tilas, wajibi alhazai su lizinci zama da maluma don a koya musu, domin gaba ɗaya tsayuwan na wannan rana ita ce aikin hajjin gaba ɗaya. Shi yasa ba abin da ake nema kamar addu'o'i. Nan nake kira ga alhazanmu a yi addu'o'i na musamman ga samun zaman lafiyar Najeriya. Sauran ƙasashen Afirka, ina kira gare ku, ku taya mu addu'a zaman lafiyar Najeriya, domin alama ce ga zaman lafiyar sauran ƙasashen Afirka. Su ma muna fatan Allah ya zauna da su lafiya. Amma muna kira ga alhazanmu, babban abin da za mu yi wa wannan ƙasa tamu Najeriya shine addu'a. Muna fuskantar barazana na siyasa da abubuwa iri-iri. 'Yan siyasa, muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Duk wani abin da za ku yi ya haifar wa ƙasan da zaman lafiya, a yi siyasa na mutunci, siyasa na daraja, siyasa na kamala. Kuma muna kira ga hukumomin zaɓe su ji tsoron Allah. Duk wanda ya ci zaɓe a bashi, shi ne yake haifar wa ƙasa da zaman lafiya. Kuma a ji tsoron zalunci. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ku ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta. In mutum an zalunce shi, ya yi addu'a, ya ce Allah ya isa, Allah ka bi min kadin zaluncin da aka mini, sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hin. Ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata, sai na taimake ka ko bayan wani zamani ne. Wannan ya nuna tsayuwan Arfa mu daddage mu yi ta addu'an Allah ya zaunar mana da Najeriya lafiya, ya sa a yi siyasa nan lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, adilai, masu jin tsoron Allah. Duk wanda ya tsaya Arfa kar ya manta da wannan abubuwa da masifu da tashin hankali da ke faruwa a ƙasarmu. Ya Allah, muna roƙonka albarkacin tsayuwan Arfa da za a yi, Allah ka kawo mana sauƙinsa, Allah ka kawo mana zaman lafiya.
Mafi yawan abin da ake son alhaji ya yawaita yi a Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yayi ta yin wannan har rana ta faɗi. Rana na faɗuwa, rana na faɗuwa, Allah na ce fa iza afadtum min arfatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. In an sauko daga Arfa, ku je Muzdalifa, ku yi sallan magariba da lisha, nan ma ku kwana ku yi ta roƙon Allah. Daga nan ku wuce washe gari zuwa Jamra, daga nan ku wuce zuwa ga ainihin wato ɗawafi na ifada. Daga nan aikin hajji ya ƙare, sai kuma dawowa Mina a ci gaba da zama, ana lizantar maluma, ana sanin abubuwa da ya kamata yi. Ya ku yan uwa musulmai, a madadin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna fatan aikin hajjin mu Allah ya sa zama hajjan mabarura wa sa'ayan mashkura wa dhanban makfura. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu aikin hajji karɓaɓɓiya, wanda manzo Allah yake ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji mabrur karɓaɓɓe ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka. Mun kawo wa'annan bayanai a taƙaice a taƙaice domin mu ƙara jan hankalin alhazai, zama tare da maluma shine alfanu, shine kuma alheri. Allah shi taimake mu ya karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.